Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba miki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarinmu mai suna Khadijatu kashi na 13. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da ya maimaita a cikin zuciyarsa ya fi a irga kafin ya furta a fili. Sai a lokacin nitsuwa ta sauko masa, wanda ya haddasa masa sauƙi ajiyar zuciya a hankali tare da mutuwan jiki. Ya ɗan jima a wurin kafin ya saka wa motan ki. Sai da motansa ta fice a haraban gidan, sannan Maryam ta saki labulen da ke windonta. Duk tsawon lokacin nan da awannin da Haidar ya ɗauka a gurin, tana nan a tsaye a jikin windo tana kallon sa. Kallon da bata san na menene ba, so ko ƙauna ko kuma tunanin halin da yake ciki. Tunawa da Khadija ya haddasa mata faɗuwan gaba. A take ta lumshe ido, ta sulale ƙasa ta zauna. Can kuma ta buɗe idonta tana mai da numfashi. Ina buƙatar sanin abin da yake faruwa. Me ke faruwa? Ina da buƙatar sani. Tashi ta yi ta fito a cikin ɗakin. Bayan ta sauka saman stairs ɗin ta nufi waje. Driving yake a hankali har ya isa gida. Cikin rashin kuzari ya nufi faɗinsa. Yana shiga ya faɗa saman kujera. Bai tashi a gurin ba sai ƙarfe 2 har da 'yan mintuna. Ba bacci yake ba, idonsa biyu, tunani ne kawai da rashin sanin halin da yake ciki ya haddasa masa rashin kuzari. Bedroom ɗinsa ya shiga ya sakarwa kansa showa, sai a lokacin ya soma tambayan kansa. Me yasa na aikata? Wani hali Khadija za ta kalle ni? Za ta iya yadda da ni kuwa? Oh Rabbi, kar ka bar ni da kaina. Ya Allah ka taimake ni. Yunƙurawa ya tashi, bayan ya yi alwala ya fice a cikin bedroom ɗin. Yana zura jallabiyansa ya shimfiɗa kafet ya fara sallah. Ko kaɗan bacci bai kusanci idonsa ba. Safiya na wayewa ya soma jin babu daɗi. Gabansa sai faɗuwa yake yi. A hankali ya shafa kansa yana sauƙi ajiyan zuciya. Ba zan iya ba. Ba zan iya ci gaba da ɓoye shi ba. Ba zan iya ba. Ba zan iya ɓoye shi na har abada ba. Hajiya, kina buƙatan sani. A fili ya furta haka sannan ya tashi. Fiskansa cike da damuwa ya nufi faɗin hajiyarsa. Kamar kullum, kasancewar safiya ce, dukkansu ba su tashi a bacci ba. Dama can, idan har kaga sun farka da wuri, to shine ya shiga ya tashe su. Sai dai ya san hajiyarsa takan tashi da wuri domin shirya wa mijin nata abin karyawa. Motsin da ya ji a kicin ne ya tabbatar masa da cewa tana ciki. Hakan ya sa kai tsaye ya nufi kicin ɗin. Good morning ya. Da murmushi ta gaishe shi, sai dai take murmushin nata ya gushe, sakamakon ganin damuwa ƙarara akan fuskan ɗan uwan nata. Ba tare da ya amsa mata ba, ya kalli Hajiya ya ce, Hajiya, ina son za mu yi magana, akwai abin da nake so na faɗa miki. A take Khadija ta fahimci inda ya dosa, girgiza masa kai ta yi, ta yi saurin taron numfashin Hajiya. Bai kamata a ce ta sani ba yanzu yaya, bai kamata ba. Sai a lokacin ya kalle ta, sai yaushe? Maybe idan mun samu mafita, amma ba yanzu ba, don Allah. Komai ya jagule sis, Jan ya faɗa mata komai tun jiya. Ban san ya zan yi ba, ba zan iya ci gaba da ɓoye wannan abun ba, ban san abin yi ba. Da sauri Khadija ta rufe bakinta tana kallon sa. Hajiya da tuni suka gama saka ta a cikin ruɗani, ta kalli Khadija tana faɗin, Ni fa ban gane ba, me yake faruwa ne? Kujera wanda yake kicin ɗin, Haidar ya ja ya zauna, sannan ya sauke ajiyan zuciya. Sannan ya feɗe wa Hajiya komai daga biri har wutsiya. Hajiya ta girgiza da jin wannan labari. Da sauri ta zaro idonta tana kallon sa. Ba za ta taɓa yadda Lamidonta shine ya aikata wannan abun ba, wanda ko a mafarki aka ce mata zai aikata haka ba za ta yadda ba. Ta ɗan daɗe kafin ta saita numfashinta. Lamido, me ya saka ka aikata wannan abun? Ka san hatsarin da yake tattare da abun da ka aikata kuwa? Kana ɗan kwangila, babanka yana ɗan takara. Za ka aikata abu irin wannan? Baka san cewa dama abu irin wannan ake nema domin a yi amfani da shi akan ku ba? Na so ne a ce na taimaka mata kawai Hajiya. Taimakon ta fa? Ta tambaya a tsawace kafin ta dafa shi. Kana babban mutum, ɗan babban mutum. Me ya kai ga yarinya 'yar ƙauye har da tunanin ka taimaka mata? Me yake yawo a kanka? Na san dai baka shaye-shaye a iya sani na, amma me yasa? Kasa magana yayi ya sadda kansa ƙasa. Shi kansa ya san Da ya san hakan zai faru, da tun farko ba zai aikata ba. Amma kaddara ta riga fata. A hankali Khadija ta riƙe hannun Hajiya ta ce, "Ya riga ya faru Hajiya, abin da yake da muhimmanci yanzu shine mu samu mafita." A hankali Hajiya ta kalli Haidar sannan ta ce, "Ka ce ka aikata hakan ne bisa kuskure ko?" Kai ya ɗaga mata, fiskansa cike da damuwa. Girgiza kai ta yi. "Ya kamata a ce mun gyara wannan kuskuren. Ina buƙata zan je zan yi magana ni da mahaifinka." Cikin sauri ta kashe gas ɗin. Girgiza kai Khadija ta yi ta kalle shi. "Ya kamata a ce mun yi wani abu. Ban san abin yi ba. Na rasa abin yi. Ban san." Sai kuma ya yi shiru. Hakan ya sa Khadija matsowa kusa da shi. "Yaya, ya kamata a ce mun yi wani abu. Ka san babu abin da Hajiya ba za ta iya yi ba. Ina tsoron kar hakan ya zama sanadiyya da za a sake jefa Khadija a cikin wani abu ko a cutar da ita. I'm sure na san ka gane abin da nake nufi, ba sai na karasa ba." Sai a lokacin wani tunani ya zo masa, bai san lokacin da ya dafe kansa ba, yana ambaton sunan mahaliccinsa. Da misalin ƙarfe 10:30, John ya nufo part ɗin Momi domin ya karya. A wannan lokaci Maryam tana downstairs tana danna laptop ɗinta. Yi ta yi kamar bata gan shi ba, sai da ya zauna a saman kujerar dining, sannan ta juyo ta kalle shi. "John, me ya kawo Haidar jiya gidan nan?" Da sauri ya kalle ta. "A ina kika gansa?" "Ta window na, ina tsinkayen tsayuwan da kuka yi. Bayan ya wuce kuma na ji na samu Khadija tana kuka ta kasa min magana." Ya ɗauki 'yan daƙiƙu yana kallon ta kafin ya so mu haɗa wa kansa tea ba tare da ya amsa mata ba. Hakan ya saka ta nufo kujerar da yake zaune ta zauna a kusa da shi. "Baka ce min komai ba." "Ba za ki so jin abin da zan faɗa miki ba." "Kamar ya, wani abun ka mata?" Ya mata dai. "Wa kenan?" "Haidar." "Ka sa ni a duhu, ni fa ban gane ba, me kake nufi ne?" Sai a lokacin ya kalle ta. Haidar ne ya saka aka kashe kakanta wanda yake riƙonta, ita kuma aka ɗora mata laifin kisan. Ganin mamaki ya cika mata fiska, ya saka shi murmushi. Ya kurɓi tea ɗinsa kaɗan, sannan ya ci gaba. "Baki yadda ba ko? Gani kike kaman Haidar ba zai iya aikata abu irin wannan ba ko?" Kafaɗinsa ya ɗaga ya taɓe baki. "Ni ma haka na yi ta mamaki, har sai da shi kansa ya zo ya furta mata a gabana." Idanta ne ya cika da ƙwalla, ta haɗe wasu yawu mai ƙarfi, sannan ta kawar da idanta kamar mai nazari. "Me zai sa Haidar ya aikata mummunan abu irin wannan?" Ni ma nan abin da nake son sani kenan. Sai dai na san dalilinsa babba ne tunda har ya kai ga kisa, musamman idan kin yi dubi da background ɗin yarinyar nan. Amsar da John ya bata ne ya tabbatar mata da cewa tambayin da ta yi a fili ta yi shi ba cikin zuciyarta ba. Amma kaman Haidar ba zai iya yin haka ba. Kama ce kawai, amma mutum yanzu baka shaidansa. Ni abin da nake tsoro, kar itan ma ya zo ya cutar da ita. Ina shakka da mamakin abin da yasa yake kula da ita, yake nuna mata cewa shi ɗin mutumin kirki ne bayan duk wannan abin da ya aikata mata. Me yasa yake bibiyanta? Na san dai ba son ta yake ba. Da a ce yana son ta ne, da ba zai kashe kakanta ba. Sannan mutum kamar Haidar, me zai yi da yarinya irin wannan idan ba cutar da ita zai yi ba? Girgiza masa kai ta yi a hankali cikin rudewa ta ce, "Ni ma ina tunanin haka, saboda Khadija ba ta kai matsayin da cikakken namiji zai kalle ta har ya ce yana son ta ba." Kawar da fuska John ya yi a zuciyarsa ya ce, "Ai ke mace ce, ba za ki iya hango abin da namiji zai iya hangowa ya ce yana son ta ba." A fili kuma sai ya ce, "That's the point. Ta ya mutumin da ya kasa kula matan birni zai kula 'yar ƙauye? Whatever, ni dai ina so ki saka ido a kanta. Tunda yanzu tana ƙarƙashin kulawanmu ne, tunda a gidan nan take. Ko ma dai menene, ba zan ƙyale shi ya cutar da ita ba." Juyawa ta yi ta kalle shi da mamaki a fuskanta. "Ko za ka iya faɗa min me yasa kake son bata kulawa haka?" Kofin da ke hannunsa ya ajiye, ya tashi tsaye yana kallon ta. "Kin san wani abu? Za ki kula da abin da na faɗa miki ne? Ko kuma za ki tsaya kina kokonto ne akan mutumin da ya kasa kulawa da ke? Ki tunani, ki amfani da kwakwalwanki." Yana kaiwa nan ya fice a cikin falon, ya batta a nan zaune tana tunani. Daidai wannan lokacin ne Hajiya da Abba suka sa Haidar a gaba, akan sai ya faɗa musu gurin da Jodo take, da kuma iya mutanen da suka san da wannan maganan, bayan John da ƙanwarsa da kuma amininsa. Su kaɗai ne suka san da maganan, amma Hajiya ba zan iya faɗa muku inda yarinyar nan take ba. Wata irin tsawa Abba ya daka masa. "Kar ka maida mu ƙananan yara. Ka je ka aikata babban kuskure, sannan ka dawo kana wani kame-kame. Ya zama dole mu yi wani abu akan wannan magana tun kafin wannan magana ta fallasa." Ya razana sosai ganin yadda jijiyar wuyan abban nasa ya tashi sosai saboda wannan magana. Dama ya san sai an yi haka. "Me za ku yi? Don Allah Abba, ku ƙyale ta. Wallahi ba ta da masaniya akan komai, sannan kuma ba ta fallasa ba. Idan ma akwai wanda nake tunani, to shine John. Ko ma me ya dace a musu, za a musu. Daga ita har John ɗin babu wanda zan ƙyale. Kai ma ɗin dan kana ɗana ne, shi yasa kawai zan ɗaga ma ƙafa. Amma da ba dan haka ba, kai ma ba zan ƙyale ka ba. Zan fi dacewa da cutuwa sama da ita Abba.
Ni ne na dace aiwa wannan hukuncin Abba, ba ita ba, saboda ni ne na haddasa komai. Hannu Abba ya ɗaga masa, fiskansa a murtuƙe kamar bai taɓa dariya ba. Tashi ka fice. Cikin rashin kuzari ya tashi ya fice. Wani irin abu Khadijatu take ji ya mata tsaye a zuciyarta, wanda ba taɓa jin irinsa ba. Da ƙyar take numfashi, hawaye na bin kumatunta. Jin da ta yi ta gaji da kwanciya, ya saka ta ta tashi zaune tana ci gaba da hawayen. Kasancewar Inna tana main house ɗin tana aiki. Jin motsin mutum ya saka ta saurin share hawayenta tana kallon ƙofa. Maryam ce ta shigo ba tare ta yi sallama ba. Fiskanta ba yabo ba fallasa. Guri ta samu kusa da Khadija ta zauna. Ba tare ta sake kallonta ba ta ce mata, "Kuka ke yi ko?" Kallonta kawai ta yi, ta ƙara share hawayenta tana mai kau da kanta. Maryam ta ma rasa ta ina za ta fara mata magana. Har yanzu zuciyanta ta kasa yadda da abin da yayin nata ya faɗa mata akan Haidar. Sai dai a iya tunaninta bata ga ta inda wata dangantaka za ta shiga tsakaninta da Haidar ba. Hannu ta kai ta kama hannun Khadija, tana kallonta cikin ido sannan ta ce mata, "Khadija, za ki iya faɗa min abin da yake tsakaninki ke da Haidar?" Sun kuyar da kai ta yi tana matsan ƙwalla wanda yake son fitowa. Tsakanin jiya zuwa yau, ba ta taɓa jin tsanan wani mutum kamar yadda take jin tsanan Haidar ba. Sam zuciyanta ta kasa yadda da abin da kunnuwanta suka ji mata jiya. Amma tabbas abin da ta sani ne kuma ta gane shi ne ta tsani Haidar. Dan Allah Anti Maryam, ki yi haƙuri, ba zan iya yin maganar shi yanzu ba. Wannan magana da ta yi shi ya tabbatar ma Maryam abin da aka ce Haidar ya aikata, ya aikata kenan. Abin da zuciyanta ya kasa nutsuwa da shi kenan. Hannu biyu ta riƙe fuskan Khadija tana mata magana a hankali cike da tausayi. Khadijatu, me yake damun ki? Kasa magana ta yi, sai kawai ta kwanta a jikin Maryam ɗin tana hawaye. Fassara yanayi wanda take jinta a yanzu abu ne mai matuƙar wahala. Babu abin da take buƙata a yanzu kamar abin da zai saka ta ta yi nisa da wannan duniyar. Ta jima tana rera kukanta wa Maryam. Bayan ta tsagaita kukan ne, Maryam take tambayanta. Baki san wani guri inda zai nisanta ki da Haidar ba? Ina ji a jikina kamar zai iya cutar da ke. Ko bayan haka ma, zamanki a gidan nan barazana ce ga rayuwanki. Tunda John zai iya amfani da wannan dama wajen ganin ya cimma burinsa akan Haidar. Ɗago kai Khadija ta yi ta kalle ta, sannan ta girgiza mata kai. Ƙaddara ta ba ta buƙata na yi nisa da ita. Ba na son na bar nan, ban san iya abin da zai faru da ni ba. Daga lokacin da na baro ƙauyenmu zuwa wannan gurin, abubuwa da dama sun faru da ni. Abubuwan da ban taɓa yin mafarkin za su same ni ba. Rayuwata ta zama wani iri. A maimakon rayuwata ta inganta, sai ta ƙara lalacewa. Idan na bar nan kuma, ban san me zai sake samuna ba. Girgiza mata kai Maryam ta yi tana ƙoƙarin fahimtar da ita. Baki gane ba ne Khadija, rayuwa ba ta zama cikin hali ɗaya kullum. Dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Fata na gari shi ake so ki yi. Ki yi tunani, kin yi ƙanƙanta a ce kina irin wannan rayuwa. Sai wacce? Kamar daga sama suka jiyo muryan Haidar, wanda yake tsaya bakin ƙofan yana kallonta, fiskansa babu annuri. Daga ita har Khadija a firgice suka juyo suna kallon sa. Tashi tsaye Maryam ta yi tana masa kallon uku saura kwata, cikin ɗaga murya ta fara magana. Ya za ka shigo gidan mutane ba sallama? An faɗa maka nan ma kana da iko da shi ne kamar yadda kake da iko a can? Tir da kai Haidar, tir da irin zuciyanka, tir da mutumin da imaninsa da tausayinsa a baki yake. Tir da zuciyan da za ta rintse idanta ta cutar da marainiyan Allah. Tana kai aya ya ƙaraso kusa da ita. A take ya wanke mata fuska da mari, wanda ya saka ta ta ja da baya da sauri. Khadija kuma ta matse jikinta tana kallon sa. Za ki fita ko sai na ƙara miki? Da sauri Maryam ta ratsa ta gefensa ta fice. A nan Khadija ta ƙara zaro manyan idanuwanta abinka da mai tsoro. A tunaninta wani abin zai mata. Sai kawai ta ga ya mata murmushi yana ƙoƙarin ƙarasawa kusa da ita. Khadija, ina so mu yi magana, kin ji? Da sauri ta ɗago kai tana masa kallon tsoro. Dole dai in dakata a daidai wannan waje, kamar dai da kuke ji a kunnen ku ruwan sama ya sauka mana ina cikin karatu. In kun ji a ɗan baya kaɗan za ku ji akwai alamun irin kaman me zan ce, kaman haɗuwan hadiri, tsawa-tsawa da sauransu a karatun ɗan baya kaɗan minti 1 da ya wuce a can baya za ku ji kaman alamunsa. To na ɗauka ko ruwan da ɗan saura saukowan shi, to yanzu dai kun ji ya sauko sosai, alhamdulillahi ni'ima ta sauka. Sai dai in ce mu tara a kashi na gaba da yardan Allah sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. A nan nake cewa masu sauraro ina muku fatan alkhairi a duk inda kuke, alherin Allah ya kai muku. Duk wani mai buƙata ta alkhairi albarkacin wannan ruwa da ake yi mai albarka, muna fata Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Ina godiya da lokacinku da kulawanku. Mu tara dai a kashi na gaban insha Allahu.
Za mu ɗaura daga inda muka tsaya. In ya kasance ba a yi ruwan sama ba lokacin da muke karatun, insha Allahu zan ƙara mintocin. Don yau ma na so in yi shi da yawa, na bayan ma dai ruwan saman ake mana, to sai kun yi haƙuri. Haka Malaysia take gaskiya, kusan kowane lokaci ana yawan yin ruwan sama, musamman ma ƙarshen shekara. Ga wayanda suka jima a cikin channel ɗin sun san cewa irin shekaran ƙarshe ƙarshe ɗin, ko in ce watannin ƙarshe na shekara, ana samun ruwan sama sosai da sosai. Haka dai za mu yi ta haƙuri insha Allah har mu samu kammala labarin da yardan Allah. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, ku huta lafiya.
Amsar soyayya yake ne, ciwon soyayya yake ne. Amsar so guri na furta shi da nauyi-nauyi, kan a faɗe shi dole dogon nazari yake yi. Duka mai so da gaske taka tsantsan yake yi, in so ya shige ka komai ya biɗa kana yi. Wanda ya ce da kai yana son ka abin da nauyi, in ka guje shi zuciya za ta shige bulayi. Kalmar ba ni son ka bulala gun masoyi, kwai zafi gare ta bindinta akwai ƙayoyi. In ta bige ka take nan za ka ji kayi nauyi, za ta rikirkita ka zafi ya haɗe da sanyi. Kalmar ba ni son ka ke tarwatsa zuciyoyi, a sanadin ta wasu masu rasa dukiyoyi. Ciwon so zuci san bai san magani ba, ba ciwon ciki ba ne, ba na malaria ba, ba typhoid ba ne ba shi ba ciwon jiki ba, ba olsa ba ne, ba ciwon kankare ba, ba sikila ba ne ba, ba ciwon asma ba. Cutar so yana da launi in za a duba, mai rikitar da ɗan adam yaro ko kuma ba, sannan shi da cutuka san ba su yo kama ba. Kuma me ka sha ba za ya yi maka magani ba, an sha yin gwajinsa amma ba a yau gani ba. So in ya shige ka san bai san tausayi ba, sirri ne na zuciya wani ba zai gani ba. So kenan. Mai haƙuri ya so yakan taka dukan mataki, san juriya ta kan sa ya zamo sadauki. So shuka yawan kulawa sunansa taki, in ba ɗaya dole ɗaya ba shi hawa mataki. Mai haƙuri da juriya shi zai samu sauƙi, a cikin so ana buƙatar mai karaki. Sannan so yana buƙatar furci na baki, mai ma'ana da nuna soyayya babu birki. Banga abin da ya fi so ɗaukar hankali ba, mai rufe laifuka a neman ka ba ka gani ba. Tunda Jamil a so ga naunai ni ba jiyau ba, ba zan yo sake ya ɗauke ni ya yada ni ba.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.